Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna Filin Tambaya da Amsa, wanda wannan tasha tamu mai albarka take ɗaukar nauyin kawo muku a kullum. A madadin ni Ibrahim Isa Ali da ke gabatar da shirin, baƙonmu ne yau da kullum shine a Sheikh Muhammad Alhaji Bukar. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Barkan ka ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Akramakallah, a makon da ya gabata akwai wayansu tambayoyi guda biyu da yan uwa suka nemi a yi musu bayani a kai. Mai tambaya dai na farko yana cewa yana so da Allah malam ya masa bayanin aikin hajji a aikace tun daga farkon shiga Maka har zuwa ƙarshen aikin hajji. Yana so a mai bayani a kan wannan tambaya tasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Game da tambayan da wannan bawan Allah ya aiko na cewa yana so a bayyana masa aikin haji a aikace, wannan tambaya ne mai muhimmanci wanda idan mutum ya riƙe shi, aka samu katari aka gaya masa daidai ya riƙe, inda ya je daidai kamar yadda aka faɗa kuma an faɗa masa daidai ya riƙe, muna masa fatan zai samu aikin haji mabururi. Tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ku riƙi aikinku daga gare ni, ma'ana ku riƙa ganin abin da nake yi kuna yi. Kaga aiki a aikace ɗin kenan. Da farko dai, idan mutum ya yi niyan zai je aikin haji, za mu ɗauki misali mutumin Najeriya ko mutumin Chadi ko mutumin Cameroon ko mutumin ainihin Sudan da sauransu. Idan ya tashi zai je aikin haji, farko akwai gurin da aikin haji yana da miƙati guda biyu: akwai miƙati zamani, akwai miƙati makani. Idan muka ce miƙati zamani, zamanin da ake yin aikin haji, ake yin harama da aikin haji, shine ranar 1 ga watan Shawwal zuwa ranar 9 ga watan ainihin Zulhajji, har zuwa ainihin kafin alfijir na ranar 10 ga wata ya keto. Wannan kwana 70 ɗin su ne ainihin miƙati zamani da Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. To wannan su ne Shawwal, Zulƙida da 10 ga watan Zulhajji. Idan mutum ya tashi zai je aikin haji a wannan watannin, akwai inda ake cewa miƙati makani. Miƙati makani kuma shine gurin da duk mutumin da ya yi nufin zai je haji ko umra, in ya zo gurin bai halatta ya ƙetare wannan gurin ba, dole sai ya ɗauki harama. Idan ya ƙetare wannan gurin bai ɗauki harama ba, ya yi laifi. Bayan ya yi laifi, za mu ce in bai dawo ya ɗauki harama a wannan gurin ba, sai ya ba da hadaya na ya ƙetare ainihin gurin ɗaukan harama. Saboda haka mutumin Najeriya gurin da zai ɗauki harama shine guri da ake cewa Juhfa. Shi wannan guri Juhfa, a yanzu ruwa na kogi ya shanye gurin. To tun da ruwa na kogi ya shanye gurin, ya mutumin wannan nahiyar zai yi? Malamai sai suka ba da ainihin hanya biyu. Hanya na farko, akwai guri da ake cewa Rabiga. Shi wannan Rabigan shi ma wani ɓangare ne na Juhfa. Saboda haka idan mutum Allah ya kai shi gurin nan da ake cewa Rabiga, ya biyo ta nan, in ya tsaya ya ɗauki harama a Rabigan nan, kamar ya ɗauka a Juhfa ɗin ne, haraman shi ya yi daidai. Idan kuma mutum bai je ta Rabiga ba, sai aka kai shi Jidda, ya tsaya a Jidda ya ɗauki harama a Jidda, nan ma malamai sun ba da fatawan ɗaukan haraman shi ya yi, tun da Juhfa ɗin ruwa ya cinye. In ya ɗauki harama a Jidda, nan ma ɗaukan haraman shi ya yi. Saboda haka yanzu mutumin wannan nahiya yana zuwa, in ya sauka a Jidda, sai ya tambayi kanshi, yanzu ina zani? Idan zai tafi Madina ne ziyara, to yanzu ba ɗaukan harama, yana zuwa Jidda ko ta mota ko ta jirgi sai ya wuce Madina ya tafi ziyara. Idan kuma zai tafi garin Makka ne ziyara, sai bayan an sauko aikin hajji zai yi, to yanzu sai ana sauka a Jidda Lokacin da aka ce za a tafi garin Makka, sai ya shiga. Bayan ya je ya samu ƙyallen shi guda biyu, ɗaya wanda zai ɗaura, ɗaya kuma wanda zai yafa a ainihin wuyan shi, da kuma takalman shi sawu waje. Sai ya shiga ya yi wanka da niyyan wankan ɗaukan harama. Idan ya yi wannan niyya, ya yi wanka, kayan da yake jikin shi, ɗinkakken kaya da duk wani abin da zai kewaye gaba ko zobe ko ma mai abin da zai kewaye gaba, gaba ɗaya sai ya tattara su ya cire a jikin shi, ko ya zuba akwatin shi, ko ya san yadda zai yi. Sai ya ɗauko wannan ƙyallen guda biyu, ya ɗaura ɗaya, ya yafa ɗaya. In takalmin shi sawu ciki ne, ya cire, ya ɗauko takalmi sawu waje kamar silifa, sai ya saka, sai ya fito. Idan ya fito, in lokacin ya halatta a yi sallan nafila, sai ya je yi sallan nafila. Idan lokacin sallan farilla ne ma an tayar, sai ya yi sallan farillan da niyan wannan shine ainihin rako'in shi na ɗaukan harama. Idan kuma lokacin halascin nafila ne, sai ya yi sallan nafilan shi. In ba lokacin halascin nafila ba ne, ya jira sai lokacin halascin nafila ya, kamar bayan la'asar ne ya jira bayan magaruba, kamar bayan sallan asuba ne ya jira rana ta hudo, sai ya ɗauki, sai ya yi sallah. Idan ya yi wannan sallan ya fito a sallah, idan da ƙafa zai tafi, sai ya kama hanyar Makka. Idan a abin hawa ne, sai ya hau kan abin hawan shi ya daidaita zai kama hanya, sannan sai ya yi harama. Ma'anan haraman shine wannan niyya da zai kulla a zuciyan shi na irin aikin da zai kulla zai yi, irin aikin da ainihin zai yi. Misali, idan ifradi zai yi, sai ya yi niyya a zuciyan shi, na yi niyyan aikin hajji, nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, na yi niyyan aikin hajji kuma na yi harama da shi don Allah maɗaukakin sarki. Idan ya yi wannan niyyar, in ifradi zai yi kenan. Idan tamattu'i zai yi, dama tamattu'i wanda ya je umra ya jira haji, sai ya yi niyyan umra. Idan kuma kirani ne, sai ya yi niyyan umra da haji, zai gabatar da umran, na yi niyyan umra da haji. Wannan niyyan duk ya kasance a zuciya zai yi, in ba mai wasuwasi ba ne. Idan mai wasuwasi ne kuma, an ba shi daman ya yi da ainihin lafazin shi. Yana gama wannan niyyan, ana so ya haɗa shi da aiki ko ya haɗa shi da ainihin karatu. Ma'anan karatu, yana gama wannan niyyan sai ya kama labbaika. Labbaikan nan ana so ya yi irin labbaikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yayi wannan labbaikan, kuma wannan labbaikan ya zama ya haɗa shi da wannan niyya da yayi na harama ɗin. Idan yayi wannan labbaikan, sai ya kama hanyar Makka. Idan ya kama hanyar Makka, ko a mota za su tafi, ko a ƙafa ne, ko aya, ya kama hanyar Makka yana tafiya. Wannan labbaikan kar ya yanke gaba ɗaya, yankewa na gaba ɗaya. Ya riƙa yin wannan labbaikan, ba za a ce na ce gaba ɗaya yayi ba, sannan kuma kar ya yanke gaba ɗaya baya yi. In ya fara wannan labbaikan, zai riƙa yi, duk wani hali in ya canza ya tare shi da wannan labbaika ɗin. Idan yana tafiya aka zo hawa tudu, ya yi labbaika. Aka zo gangara, ya yi labbaika. Aka haɗu da wasu ayari mahajjata ko wasu jama'a, sallaman su ya zama shine labbaika. Idan ya yi sallan farilla ya gama, ya yi labbaika. In ya yi bacci ya tashi, ya yi labbaika. Da haka zai riƙa yin labbaikan nan, zai riƙa yi, zai riƙa yi, zai riƙa yi. Ba zai yanke labbaikan nan ba sai ya shigo harami. Idan ya shigo harami, idan ifradi ne, ya hango gidajen garin Makka, sai ya yanke labbaikan nan. Yana shigowa Makka, abin da zai tinkara shine zai je ya yi ɗawafi a ainihin cikin masallacin harami. Saboda haka in ya shigo, inda wasu kayan shi wanda zai dame shi, ya je masauki ya sauke, amma kar ya ɓata lokaci. Abin da yake gaban shi ne ɗawaful ƙudum. Sai ya je masallaci. Kuma kafin ya shigo ɗin, idan ya kusa shiga garin Makka, in zai yiwu mustahabi ne, ana so ya tsaya ya yi wanka. Wannan wankan sunan shi wankan shiga Makka. Wankan nan ba a so ya cuɗa jikin shi da ƙarfi, ana so duk inda ya zuba ruwa ya bi da hannu ya shafa shi kenan, saboda ya ɗauki harama, duk wani abu na gusar da datti a jikin shi shari'a ta haramta mar. Idan ya yi wannan wanka ya shigo gari, sai ya je masallacin harami, sai ya shiga ta Babu Salam in zai yiwu, shi ma ba dole ba ne. Idan ya shiga ta wannan Babu Salam ɗin direct, sai ya je ainihin Ka'aba. In ya je Ka'aba, akwai kusurwan da ake cewa Hajarul Aswad.
Sai ya tafi wajen wannan Hajarul Aswad ɗin, in zai yiwu ya samu dama ya je ya sumbanci wannan dutsen da bakin shi. Idan babu halin haka, zai yiwu ya sa hannun shi ya taɓa, ya sa hannun shi ya taɓo wannan ainihin dutsen, wannan Hajarul Aswad ɗin, sai ya ɗaura a bakin shi. Idan haka ma ya gagara, sai ya tsaya daidai Hajarul Aswad a inda yake a filin gurin da ake ɗawafi, dan an sa alama kore, sai ya tsaya daidai gurin, sai ya yi kabbara, ba zai nuni ba, zai kabbara kawai Allahu Akbar da niyan fara ɗawafi. In ya fara, sai ya sa ɗakin Ka'aba yana gefen hannun hagun shi, sai ya fara ɗawafi yana kewayowa. In ya kewayo kan wannan inda ya fara Hajarul Aswad, ya yi kewayo ɗaya. Wannan zai da niyan ɗawaful ƙudum. Kuma ana so idan ya zo kewayon, inda hali inda sarari, ana so kewayo uku na farko a matsayin shi na namiji, in ba mace bane, ya yi da sassarfa. Sassarfa shine kamar tafiya gudu-gudu, ba rugawa ba. Sai ya yi kewayo uku. In ya yi ukun nan, kewayo hudun nan sai ya yi shi tafiya irin na al'ada yadda ya saba. Idan ya gama kewayo bakwan nan, yana gamawa, duk lokacin da ya zo kan hajar, yawa in ya zo Hajarul Aswad ya samu ya sumbanta, in bai samu ba ya taba da hannu. In ya kewaya, akwai gurin da ake cewa Rukunul Yamani. In ya zo Rukunul Yamani, rukunin da yake kusa da Hajarul Aswad, wanda in ka wuce shi za ka zo Hajarul Aswad, shi kuma in ya zo, ko da yana jikin shi, ba zai sa baki ya sumbanta ba, sai ya sa hannu ya shafa shi, sai ya ɗaura hannun a bakin shi, sai ya wuce. Da haka zai zo, ya zo ainihin Hajarul Aswad ya yi kabbara in yana nesa, in yana kusa ya sumbanta ko ya sa hannu ya taba ya ɗaura a bakin shi. In ya zo Rukunin Yamani ya shafa shi ya ɗaura a bakin shi, in zai yi yana nesa shikenan, ba zai komai ba. Hakanan zai kewaye ɗakin nan so bakwai. Idan ya kewaye ɗakin nan so bakwai a wannan kaifiyar, yana gamawa akwai gurin da ake cewa Maƙamu Ibrahim. Wannan guri Maƙamu Ibrahim ɗin guri ne na nafila na duk mai ɗawafi. Idan zai yiwu, ba zahama, babu ainihin cutar da yan uwa, sai ya je tsaya bayan Maƙamu Ibrahim ɗin, sai ya yi nafilan shi raka'a biyu da niyan nafiloli na ɗawafi. Idan ya yi wannan nafilan, ya gama ɗawafi. Idan kuma nan gurin bai samu ba, a duk filin harami inda ya samu dama sai ya tsaya ya yi nafila da niyan nafilan ɗawafi. Idan ya gama wannan nafilan, ɗawaful ƙudum ya zo ya yi a matsayin shi na mai ifradi kenan. Ya gama ɗawaful ƙudum, sai mu duba mu ga akwai lokaci wanda zai iya yin Safa da Marwa lokacin haji bai tsere mar ba. Eh, akwai lokaci. Kamar yanzu misali ya shiga ma tun 1 ga watan Zulhaji ne har zuwa 5, har zuwa 6 ga wata, duk zai iya yin ainihin Safa da Marwa. Sai mu ce yana gama wannan nafilan ya sake zuwa ya sumbanci Hajarul Aswad in zai yiwu. Idan ya sumbanci Hajarul Aswad, in ba zai yiwu ba shikenan sai ya shiga Babu Safa. Akwai kofan da ake cewa Babu Safa. Yana shiga wannan kofan santa zai je kan dutsen Safa. Idan ya yiwu, ana so ya hau kan dutsen. Idan bai yiwu ba, ya tsaya kusa da a jikin dutsen, kamar yanzu da yake an sa gilas. In ya tsaya, sai ya juyo ya fuskanci ainihin ɗakin Ka'aba, ya fuskanci alƙibla kenan. Idan ya juyo ya fuskanci alƙibla, sai ya tsaya ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Idan ya gama wannan addu'a ɗin, sai ya yi niyan fara ainihin Safa da Marwa. Sai ya taso daga wannan ainihin dutsen Safa ɗin, sai ya keto ya zo Marwa. A hanyar shi na zuwa ainihin Marwa akwai guri da ake cewa ainihin Milainil Akhdarain. Wasu alamu ne guda biyu, kore na farko zuwa kore na biyu. Idan ya zo daidai kore na farko, sai ya yi sauri ya wuce zuwa kore na biyu ɗin, sai ya ci gaba da tafiyan shi a hankali. Idan ya dawo ma zai yi wannan saurin, idan zai koma zai yi wannan saurin. Hakanan zai yi kaiwa da kawowa so bakwai. Sannan kaiwa da kawowa so bakwai ɗin nan, idan ya tashi daga Safa in ya je Marwa ya yi ɗaya. Idan ya taso daga Marwa ya zo Safa ya yi biyu. Idan ya tashi daga Safa ya je Marwa ya yi uku. Da haka zai yi bakwai. Sannan in ya zo kan dutsen Marwan, bayan ya taso a Safa, in ya zo kan dutsen Marwan shi ma zai fuskanci alƙibla ya yi addu'a. In ya koma Safan nan ma zai yi da wannan kaifiyan har zai yi kaiwa da kawowa so bakwai. Kuma a cikin wannan tafiya da dawowan tsakanin Safa da Marwa ɗin, ta yiwu a tada sallan farilla a inda yake zai tsaya, sai ya bi wannan sallar. Idan aka gama sallah sai ya ci gaba da ainihin Safa da Marwan shi har ya yi so bakwai. Kagan ya yi so bakwai, ya samu tsayuwa huɗu akan dutsen Safa, ya samu tsayuwa huɗu akan dutsen Marwa. To in ya gama wannan, ya gama Safa da Marwa.
Dama in baka manta ba, tun farko mun ce in ya zo harami zai yanke labbaika a matsayin shi na mai ifradi. To yanzu gashi ya gama Safa da Marwa, kuma dama ifradi ya ɗauko, shi kenan sai ya ci gaba da ainihin labbaikan shi. Yana yin labbaikan shi, yana yin labbaikan shi, ya zauna a cikin haramin shi har zuwa ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata tana zuwa, ranar fita Mina kenan, sai a ɗunguma a fita garin Mina. Akwai huɗuba da ake yi na ranar 7 ga wata, rubbama yanzu watakila ba a yi, amma shi ma wannan huɗuban da za a yi sunna ne. Ranar 7 ga wata, ranar gobe za a fita Mina. Bayan sallan azur liman zai zo ya hau mimbari ya yi huɗuba, babu zama, huɗuba guda ɗaya ne wanda zai karantar da mutane abin da suka fuskanta na aikin hajjin su zuwa ƙarshe. Wannan kenan. Ranar 8 ga wata sai a fita Mina gaba ɗaya. Idan ya fita Mina, abin da zai je yi a Mina, abin da ake so, ana so ya fita Mina kafin sallan azur, daidai lokacin da in ya je Mina lokacin azur muktarinta na ƙarshe ya yi, sai ya yi sallan azur a Mina, ya yi la'asar, ya yi magaruba, ya yi isha, dare ya yi kenan. Sannan in an kwana sai ya yi sallan asuba a Mina. Ana so wannan daren ya raya shi in ya samu dama. In aka yi sallan asuba a Mina, kaga an wayi gari ya zamo 9 ga wata kenan, ranar tsayuwan Arfa. To ranar 9 ga wata ɗin nan, idan aka yi sallan asuba gari ya waye da hantsi, kafin azahar ta yi ya zamo ya tashi ya je garin Arfa. Daga Mina sai a tashi a ɗunguma a je ainihin filin Arfa. Idan aka je filin Arfan nan, ko da yaushe aka je kafin azuhur za a je Namira. Akwai masallaci, akwai guri da ake cewa Namira, za a je Namira su je su zauna a wannan gurin. Idan aka je aka zauna a Namira, ba za a yi wani abu. Duk kuma wannan abin da ake yi ana ta yin labbaika, ana yin labbaika, ana yin labbaika har a zo wannan guri da ake cewa Namira. Idan suka sauka a wannan gurin, lokacin azur in yayi, inda hali ana so ya je ya yi wanka na ainihin tsayuwan Arfa. Idan ya je wannan wankan, sai ya zo masallacin Namira, sai ya jira limami zai zo ya yi kuɗuba. Idan limami ya zo ya kuɗuba ya gama, sai a yi sallan azur da la'asar a haɗe, jam'u taqdim. Lokacin azahar yana yi, in an yi huɗuba sai liman ya yi sallan azahar da jama'a, a yi ƙasaru raka'a biyu. Idan aka gama wannan raka'a biyu, ana gamawa, ba a son nafila a tsakani, ana gamawa sai a sake yin kiran sallah, a yi ikama, sai a yi sallan la'asar. Kaga an yi azur da la'asar a lokacin azahar, shi ake cewa jam'u taqdim. Wannan jam'in, idan mutum Allah ya mar luɗufi ya samu shiga masallacin Namira sun yi da limamin Arfa, ya yi kyau. Idan kuma yana tentin su ne, sai wannan lokaci na sallan azur ya yi, ko da a tentin za su yi sallah, ko da shi kaɗai ne, an yadda ya haɗa wannan azur da la'asar ɗin a lokacin azahar, kuma zai yi ƙasarun shi. In su jam'i ne ma za su yi ƙasarun su, kuma za su haɗa azur da la'asar. Idan an gama wannan sallan gaba ɗaya, sai a ɗunguma a fita ainihin filin Arfa. Idan an fita filin Arfa, ana so in zai yiwu akwai gurin da ake cewa Jabalun Rahama, dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kan shi. Ana so mutane a je wannan Jabalun Rahama. In ko mutum bai samu ya je Jabalun Rahama ba, filin Arfa duk inda ya tsaya gurin tsayuwa ne. Sai a fita wannan filin a je a tsaya tun bayan azur, za a yi ta addu'a, mutum zai yi addu'a, zai yi salatin annabi, zai yi hailala, zai yi ta addu'a, ya dukufa ya yi ta addu'a. Kuma wannan tsayuwan, in mutum yana da abin hawa kamar raƙumi, ya hau kan abin hawan shi ya tsaya, shine cikakken sunna da manzo Allah akan abin hawa ya tsaya. Idan kuma mutum bai da abin hawa, ya tsaya a tsaye ya fi ya zauna. Sai dai idan mutum ya gaji, yana da daman zaman, ba matsala. Idan mutum ya je wannan filin Arfan bayan sallan azahar din, aka zo filin Arfa, ya zama yana cikin filin har rana ta faɗi, wannan tsayuwan Arfan shine na wajibi, wanda idan kwata-kwata mutum bai zo ba rana ta faɗi, babu wani larura, za mu ce ya bar wajibi, dole sai ya ba da jini. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama yana cikin filin bayan azuwar har zuwa faɗuwan rana. Ana wannan gurin, idan rana ta faɗi, rana tana faɗuwa, kun tabbatar da rana ta faɗi, ta faɗi, an tabbatar, an tabbatar ta faɗi, to shi kenan wannan tsayuwan Arfa na wannan gurin ya ƙare. Sai a ɗunguma gaba ɗaya, sai a je ainihin Muzdalifa. A hanyar zuwa Muzdalifa ɗin akwai wani guri Wasu duwatsu guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsakaninsu ya bi. In zai yiwu ba zama, ana so mutum ya bi ta wannan tsakanin duwatsun. Idan kuma ya zamo akwai zahama, akwai matsetseniya, zai cutar da mutane ko zai cutu, zai iya barin bi ta wannan tsakanin duwatsun. Ta kowace hanya dai ana so ya je Muzdalifa ne. Kaga an gama tsayuwan Arfa kenan, sai a kama hanyar Muzdalifa. Idan ya je filin Muzdalifa, fili ne iya ganinka, duk inda ya samu ya sauka Muzdalifa ne daidai ne. Sai ya samu guri a filin Muzdalifa sai ya sauka. Idan ya sauka a wannan filin, sai ya nemi ruwa ya yi alwala. In suna da yawa su yi jam'i, su haɗa magaruba da isha. Rana ta faɗi ma a Arfa, ba a so ka yi sallan magarubanka a filin Arfa sai ka zo Muzdalifa komin dare. Idan ka zo bayan ainihin a shafaƙi ya ɓuya, isha ya yi, sai ku zo ku yi sallan magaruba, ku yi sallan isha ƙasaru, kuma a haɗa su. Ana gama magaruba a tashi a yi kiran sallah, a yi ikama, sai a yi sallan isha. Wannan shi ake cewa jam'u ta akhir, jam'i na jinkirtawa. Kaga an jinkirta magaruba, an tura shi zuwa lokacin isha. Kamar yadda kuma wancan ainihin jam'u taqdim, an jawo sallan la'asar an haɗa shi da sallan azhar, an yi a lokacin azhar. Idan aka gama wannan sallan na magaruba da isha, mutum yana da damar ya ci abinci. In ya ci abinci, yana da damar ya wasu azkar ɗin shi, ko kuma ya kwanta ya bacci. Ala ayyi halin dai kawai in yayi magaruba da isha a wannan gurin, sai ya zauna a wannan gurin, kar ya bar wannan gurin sai asuba yayi, yayi sallan asuba. In yayi sallan asuba a wannan gurin, zaman ainihin Muzdalifa daga an yi sallan asuba duku-duku zaman wannan gurin ya ƙare, sai ya tashi. In yayi gaba akwai inda ake cewa Mash'aril Haram, sai ya je gurin da ake cewa Mash'aril Haram, sai ya je tsaya a wannan gurin. Shi kuma wannan guri iya tsayi wanda ake yi daga bayan sallan asuba zuwa kan gari ya waye ne. In ya ji wannan gurin kuma abin da zai yi shine addu'o'i da azkar. Zai yi salatin annabi, zai yi istighfari, zai yi addu'o'i, zai wa kanshi, zai wa iyaye, zai wa shehunan shi, zai wa duk wanda ainihi ya dace wa addu'a, zai wa al'umma manzo Allah gaba ɗaya addu'a. Gari yana wayewa kan rana ta hudo zai bar wannan gurin, ko kuma mu ce za su bar wannan gurin, sai su kama hanyar Mina. Idan suka kama hanyar Mina za a taho. Idan kuka zo garin Mina, ba za ku shiga garin Mina ba, za ku wuce santa, ku wuce wurin jifa. Idan suka je wurin jifa, a wurin jifa ɗin guri uku ne. Akwai ainihin gurin jifa na farko, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe da ake cewa Aƙaba. Idan kuka zo na farko za ku wuce shi, ranar babu jifa na farko. Idan kuka zo na tsakiya ma za ku wuce shi. Sai kun zo gurin jifa na ƙarshe. Dama kuma tun a Muzdalifa ka tsinci tsakuwanka guda bakwai ka ajiye. Idan kuka zo gurin jifan Aƙaba, sai ka ɗauko wannan tsakuwoyin naka da ka ɗebo guda bakwai, sai ka zo wurin jifa, sai ka ɗauki tsakuwa guda. Kuma tsakuwan ba a so ya zama babba, ba a so ya zama ɗan ƙanƙani. In ƙanƙantan shi ya ƙanƙanta ma, ko ka yi jifa da shi za a ce bai yi ba. Amma idan babba ne, duk girman shi za a ce ka aikata makaruhi, amma jifan ka yayi. Shi yasa malamai suke cewa da ka ɗauko ɗan ƙanƙanin gwanda ka ɗauko babba ɗin, amma dai an fi son tsakuwa madaidaici. Idan ka zo sai ka yi kabbara, sai ka cilla wannan tsakuwan, Allahu akbar, sai ka jefa, ka yi ɗaya. Sai ka sake ɗaukan ɗaya, ka yi kabbara, ka jefa, ka yi biyu. Da haka za ka jefa tsakuwa bakwai. Idan ka jefa tsakuwa bakwan nan, wannan fa ina maganan ranan da aka sauko a Arfa, aka yi kwanan Muzdalifa, aka zo Mina kenan, ranan 10 ga wata. In kai jifan nan da tsakuwa bakwan nan, ka gama jifa na wannan ranan. Sai ka je, in kana da dabban hadaya, sai ka je ka yi yanka. Kana yanka dabban hadayanka, sai ka zo ka yi aski ko ka yi saisaye. Ka yi aski kwal gaba ɗaya a matsayinka na namiji shi ya fi, amma in kai saisaye ma, abin da ake cewa askin baba, shi ma ya yi. Idan ka gama wannan askin, sai ka kama hanyar Makka. A wannan lokacin sai mu ce ka yi tahalilul asgar. Ma'anan tahalilul asgar, duk abin da ya haramta mai aikin hajji yayi, kai an halitta ma. Abin da kawai bai halatta kai ba shine mata da farauta. Saboda haka yanzu wannan kyalle biyun ma ba dole ne ka je ka yi dawaful ifada da su ba. Kana da daman a nan ma in kana da wasu kaya ka cire wannan kyallen ka sa kayanka, amma kuma mustahabi ne, an fi so ka je ka yi dawaful ifada da wannan kyallen, ba dole ba ne. Sai ka kama hanyar Makka, ka je. In ka shiga garin Makka, Sai direct ka je harami. Kana zuwa harami, in ka shiga sai ka je Hajarul Aswad, kamar yadda muka faɗa a Dawaful Qudum. Sai ka je Hajarul Aswad, in zai yiwu ka sumbance shi. Idan akwai zama ba zai yiwu ka sa hannu ka ɗaura a bakinka. Idan hakan ya gagara, duk inda kake ka zo daidai setin ainihin Hajarul Aswad, sai ka yi niyyan fara ɗawaful ifada a wannan gurin. Sai ka fara ɗawafinka a wannan gurin, sai ka kewayo ka yi ɗaya. In ka zo Rukunin Yamani, in kana kusa da shi ka taɓa shi ka ɗaura a bakinka. Idan ka zo Hajarul Aswad kana kusa da shi ka sumbanta. In ba ka kusa da shi zai yiwu ka taɓa, ka taɓa da hannu. Idan ba zai yiwu ba dai ka zo daidai gurin sai ka yi ɗaya kenan, sai ka ƙara yin kabara ka yi gaba. To da haka da haka da haka har za ka kewayo so bakwai. Idan ka yi wannan kewaye bakwai ɗin, ka gama ɗawaful ifada kenan. In zai yiwu sai ka je gurin da ake cewa Maqamu Ibrahim, sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan nan ya gagara, duk filin ainihin ɗawafi gurin sallah ne, sai ka tsaya da niyan nafilan da ake yi bayan ainihin ɗawafi, sai ka yi nafilan ka raka'a biyu, raka'a ta ɗawafi kenan. Idan ka gama wannan nafilan, sai mu ce lokacin da ka zo ka yi ɗawaful ƙudum da ka shigo garin Makka, ba mun ce ka je ka yi Safa da Marwa ba? In ka samu ka yi wannan Safa da Marwan, shine Safa da Marwan ka na haji. Kaga kana gama wannan dawaful ifada, sai mu ce ka yi tahlilul akbar, ka gama aikin haji, an yafe ma duk abubuwan da aka haramta ma gaba ɗaya, ya halatta kai. Idan kuma lokacin da ka shigo ka yi ɗawaful ƙudum baka samu daman ka yi Safa da Marwa ba saboda lokaci ya ƙure, sai mu ce to yanzu kana gama ɗawaful ifada ka shiga ka yi Safa da Marwanka. Kana shiga in kai Safa da Marwan nan ka gama, to a nan ne za mu ce ka yi tahlilul akbar. Ma'anan tahlilul akbar, duk abin da aka haramta mai aikin haji ya halatta gare ka. Za ka iya sa kayan ka ɗinkakke, za ka iya sa zobe, za ka iya sa duk abubuwa, za ka sa turare, za ka yi komai, farauta ma za ka yi komai, an halatta ma. Sai dai farautan da yake nan harami ne, kaga sai dai a wajen gari. To idan ka gama wannan, ana so in zai yiwu kafin azahar wannan ayyukan da muka faɗa duk ka gama. Ka zo Mina da safe, ka yi jifan shedan, ka je ka yi yanka, ka yi aski, ka zo ka yi ɗawaful ifada, ka yi Safa da Marwa. In baka yi ba, ka koma Mina ka je ka yi sallan azuhur. In zai yiwu haka aka fi so. Idan ko ya ƙure, ko da baka samu sallolin nan gaba ɗaya a ainihin Mina ba, ya zama dai kafin dare ya raba ka zo garin Mina, ya zama ka zo ka kwana a garin Mina. Idan ka dawo Mina, babu wani aiki a wannan ranar da za ka yi, kawai ya zamo jikinka yana garin Mina. Idan ka dawo Mina, za ka zo ka zauna a Mina sai ka kwana. Idan an kwanan ma, goben za ka zauna ka yi ta hutawanka, sai lokacin da rana ta yi zawal sai ka fita ka tsinci tsakuwanka guda 21, uku so bakwai so uku kenan, sai ka fita filin, sai ka fita wurin jifa bayan rana ta yi zawal kafin ka yi sallan azur. Wannan yadda aka fi so kenan. Amma a yanzu da jama'a suka yi yawa, ana samun larurori da yawa da mace-mace, malamai sun ba da daman koyaushe mutum zai iya zuwa ya je ya jifa. Amma lokacin da ya fi shine bayan sallan azur kafin rana ta faɗi. Saboda haka daga rana ta yi zawal kafin ka yi sallan azur, sai ka ɗebi tsakuwanka 21, ka raba bakwai bakwai, sai ka je. Kana zuwa na wannan ranan, in ka je wurin jifa na farko, za ka tsaya ka jefa so bakwai a wancan kaifiyan da muka faɗa na duk tsakuwa an ka ɗaga sai ka yi kabbara ka jefa. Kuma in ka zo jifan nan, in ka cilla ya je da ki wannan ainihin bangon ko wannan alaman, ka tabbatar da ya faɗa cikin ƙasan shi, bai cillo ya dawo ba, don kada ka yi cillo jifa bai ba. Idan ka gama wannan jifa ɗin so bakwai na farko, sai ka je na biyu, shi ma ka yi jifa so bakwai. Ka je na uku, shi ma ka yi jifa so bakwai. A wannan tsakanin na farko da na biyun, in kai na farko za ka tsaya ka yi addu'a. In zai yiwu addu'an ya ja lokaci ya kai kamar gwargwadon yadda za a karanta Suratul Baqara a gaggauce. Sannan ka zo na biyu ka yi wannan addu'an, sannan ka zo na uku ka yi wannan addu'an. To za mu tsaya a nan saboda lokacinmu ya ƙure, amma kuma a ainihin halkanmu na gaba za mu iya ci gaba daga wannan guri da muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.